السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد. Yau muna ranar Juma'a 14 ga watan Zulqa'ida shekara ta 1447 hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga barin garin Makka koma garin Madina, wanda ya daidai da 1 ga wata na 5 shekara ta 2026 ko? A fiqh sunna littafi na farko muna magana akan littafin arme. Darasin da ya gabata mun yi yaushe ne mace za ta cinye sadaki ga baki ɗaya. Yau kuma za mu tashi wai a iyan arme ba ambaci ba sadaki, shine azzawaju bi ghairi dhikril mahar. Ayi arme amma ba a yi magana ba sadaki. Ce maka azzawaju bi ghairi dhikril mahar, yin arme ba ambaci ba sadaki, wa yusamma shi ake cewa zawaju tafwid a gurin malaman fiqh. Zawaji ne tafwid yasihu ya inganta fi qawli ammati ahli ilmi, a zancen mafi rinjayen malamai. Me dalilin su? Qur'ani ne ce haka, cewa la junaha alaikum in tallaqtum an-nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida. Ba laifi akan ku in kun saki mata amma kahin ku kwanta da su kuma kahin ku yanka musu me. Mutum ne an armo mishi mace, ana armota sai ya saka ta, ratta zo ta, kuma aka ce sadaki, ya ce ai dan ban yanka ba sadaki, kuma ba bai kwanta ba da ita, to anan za a bata ne rabin sadaki gare ta. Na me sadaki me a anan ya saka ta bai bada ba, me za a bata nan gurin? Ai ba yanka shi ba, abinda ba a yanka ba ai ba shi da me, ba shi da ne. Abinda ake shi ne sai ya zamanto sai ya bata mai tamattu'i, mutu'a yake bata, abin huta haushi. Ta ce sai ka bani sadaki na, yace yo yake da ba san sadaki na jikon ne kenan, bai yanka ba ko bai kwanta ba, to anan zai bata dan abin da zai huce mata me haushi ba. To kaga anan gurin ayar mai take nuna ce maka tunda an yi maganar ba a yanka ba, kenan ana iya armi ba a yi ba me, ba a yanka ba sadaki. Sai ta yi wa ma'anar aya, abinda aya take nufi annahu la ithma ala man tallaqa zawjatihi qabla al-masis, ba laifi ga wanda ya saki matar shi kafin su kwanta, kuma wa qabla an yafruda al-mahar, kafiya yanka mata ne sadaki. Fa iza tazawwaja bi ghairi dhikri al-mahar, duk mutumin da ya armi mace ba a yi magana sadaki, washtarada kuma ya sharɗanta Allah mahar alayya, ce ka ni babu sadaki a kaina bana ba da. Faƙilo sun ce inna zawaja ghairu sahih. Magana mace nan sharɗantawa yace ko na arme ki babu babu sai magana da muke ba a yanka ba, an ɗauka an kai mishi gida a ce to sai ka nemi sadaƙil misli ka bata, za mu zo a ga mu gan shi. Me sadaƙil misli? A na yan gidansu ko tekin babanta ake leƙawa asaba, a ce wan babanta da zai wa ɗiya armi nawa aka kawo, ko kuma a liƙi ko tekin 'yan gidansu nawa ake badawa, to shi ma shi zai bada. Mun fahimta. Wa ila hadha dhahaba al-malikiyya, malikiyya ta takan cewar me in dai har ya sharɗanta fa ya bar sadaki to ba armi. Wa Ibn Hazm qalati wa amma law ishtarada fihi alla sadaqa, bai ce ba alaihi can ta me Allah mahar alaihi ta fa huwa mafsukh, wani armi zai fasakh zai me fasakhu shine ta da arman da ba mai babu saki, kawai ta da arman zai. Mun ga tsakanin dalaqu da me da fasakh, shi dalaqu igiya ta cire, amma fasakhwa da mun babu wata igiya. Duk mutumin da ya armi mace sun yi saki ɗaya, an yi saki biyu, ya sake armota, sai aka samu cikas wajen ɗarin arman, an samu matsala, sai aka ce to a tada arman. To yanzu sai aka tada arman, yanzu ba a lissafa shi ne a saki kenan, har yanzu akwai sauran shi ne igiya ɗaya, domin wannan na ukun ba saki bane, wannan menene? Fasaka ne, tada me? Tada armeniya. Sai ya ce maka ne kauli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, domin faɗar annabi ya ce kullu sharɗin Laysa fi kitabillahi azza wa jalla fa huwa batil. Duk sharaɗin da za a yi, in dai babu shi a littafin Allah, to wannan sharaɗin watsatse ne. Wa hadha shartun laysa fi kitabillahi, wannan sharaɗin da ya sharaɗanta zai arme ta babu sadaki bai cikin Alqur'ani, dan haka fa huwa batil. Bal fi kitabillahi, bari dai abin da ya zo a littafin Allah azza wa jal, bata ra'ayin naka wata muka yi cewa wa atun nisaa saduqatihinna nihila, ku ba mata sadakin su kyauta ce Allah me Allah ya ba su. Fa idan huwa batil, wannan shar'in naka ba zai yi ba. Fa nikahul mazkuru lam, kun gane maganar? Yanzu mutum ne kawai take haukan san shi, in sa an kira so mai armi mana baki ba sadaki kawar nan, sai ya zo aka ce kun jiwa ni wa armina da wani ya ce bai bani ba sadaki, ya za yi? Sai malamai sai me ai fasakh atada na ana bayani in ba ai ba me ba ai ba dukhul, in an yi dukhul sai ya bata mai mahar mithl, dole ne wannan sharɗin watsi za a yi da shi. Ya ce ai ta yarda, mu ce a ba magana yarda a nan gurin. Duk sharɗin da bai cikin Alƙur'ani kawai watsatsan sharɗi ne. Illa ala tasihihi ma la yasihu fa idan huwa batil. Fa nikahul mazkuru, wancan arman da muka yi bayani akan shi, lam tan aqir sihatuhu, ingancin shi ma bai kullu ba, illa ala tasihi ma la yasihu. Ai kuna so ku inganta abin da bai inganta ba ne. Mun fahimta? Fa huwa nikahun la sihata lahu. Amma wa zahabatil ahnafu, to ra'ayi na nawa? Na biyu, ila alqawl bil jawazi. A gurin Hanafiya suka ce armin yayi. Me yasa? Ta idil maharu laysa rukunan, kaga ta shi sadaki ba ne, ba rukuni ba ne, wala shartan fi aqdi zawaji, ko ba shi da wani armi. Wannan ra'ayin abu, amma jumhur za ka ji ne babu armi babu sai da me, sai da sadaki. Sai mas'ala ta gaba yanzu, misali wujubu maharil mithl bid-dukhuli aw bil maut qablahu. Allahu akbar. Ne za dar marmi. To yanzu ba a yanka ba sadaki, amma mijin ya kwanta da me, da matar, a yin ta sadaqul misli, ko kuma ba a ɗarma ba a yanke ba sadaki, sai ɗaya daga cikin ma'auratan ya mutu, ko shi ko ita. To ana mai za a yi? Tana da sadaqul misli. Mun gane magana? Kenan mace tana cinye sadakin sa'anninta a hali guda biyu. Na farko bidukhuli, in an yi mai dukhuli. Na biyu ko me, ko kuma ɗaya ya mutu kafin me, qablahu, qabla dukhuli kenan. Qabla maza? Qabla dukhuli. An ɗar ma'armi muka ce misali mai bayanin shaba wajen ɗauko amaryar, Allah kiyaye, sai aka yi akasi da amarya ta rasu ko shi ya rasu, aka za ƙyale ta a nan sai masa sadaqi ne. Mun riƙe bambancin tsakanin bambancin saki da mutuwa. Shi in saka ta ne yayi, to sai ya bata me, sai ya bata abin huce haushi. Mun riƙe tsakanin misali, a yi tambayar ka a ce ga wani ya armo mace, kafin a kwanta sai ya sake ta, amma wa bai yanka ba mai sadaki ko ba a ba dukhuli, sai a can ya bata menene, wa mati uhunna, ana sai ba su me, abin hutawa. A'a, shi kuma wannan an ɗarma arman ba kwanta ba sai ya rasu ko ita sai ta rasu, to ana tana ne sadaqul mithl irin na sanita me za a bata, ta cinye shi. Shine ma tsakanin mutuwa da me, da saki. In saki ne wani abu za a bata, amma in mutuwa ce ai abin ba da yake sai me, sai a bata. Cewa wa idza dakhala biha zawju, idan miji ya tare da iyalan shi, aw mata, ko kuma ya rasu, qabla dukhul biha, kafin ya tare da ita, ta maka fi hadhihi hal, a wannan halin, faliz zawjati maharul mithl wal miras. Nan tana da sadaki kuma tana da me, gado, ta ci gado. Ko irin wanda ake zo a yi beko ɗar armi, in ɗaya mutu akwai me, akwai gado. A ce ko gidan bata zo a ce na ai Allah ya gida ƙari, tunda ya kula matsayin me take, matsayin matar shi take, huta sai da izinin shi, ko da bai kuna ƙarar armi ko mi sai da izinin shi, a matsayin matar shi take, kuma tuma sai ya aiko mata ko min ta yanzu me.
Ya koma kan shi. Sai ta yi me dalili ma malam ta lima rawahu Abu Dawud daga Abdullah bin Mas'ud annahu qala, Abdullah ya ce fi misla hadhihi mas'ala, a irin wannan mas'ala. Wata mas'ala? An armo mace ba kwanta ba sai me ya rasu. Sai ta maka fi misla hadhihi mas'ala aqulu fiha bi ra'ayi, ta zan faɗi ra'ayina, bi ma'ana ijtihadi ne zai yi, don babu me, babu nasi qarara, ta zan yi ra'ayi. Ta fa in kana sawaban fa min Allah, ya ce ra'ayin na yayi daidai, ya ce wanda daga wajen Allah ne. Wa in kana khata'an fa minni, an kuma kuskure ne daga gare ni. Kaga wannan sabon manzon Allah ne ma ya ce zan ijtihadi na, in ijtihadin yayi daidai na san Allah ne datar da ni, in kuskure ne kuma ya san menene ba menene. Ta ara ni ina ganin laha sadaqu imra'a min nisa'iha, za a ba ta sadaki irin na mata sa'anninta. Laha sadaqu min imra'atin min nisa'iha, min nisa'iha, matan gidansu. Ta la wakasa wala shatata, kada a rage kuma kada a ƙara na emi sadaqul misli. Mun fahimta? Kar ku rage, kar ku ƙara. Yadda nawa aka ba da kaza, to ita ma ku ba da kaza. Kada ce sai an ƙara. Inda an yanke ne, mu lura, zai yi yanzu kanwal yal aka jika 100, kanwal aka jika 200, wannan an yanke ne. Muna magana ba a yanke ba ka ɗar marma. To yanzu kawai sai dai alƙirin na 'yan gidansu, kada ƙara, kada me, kada rage. Wa alayha idda, kuma sai ta idda fa, sai ta yi me? Nan ba saki yake magana, nan magana muna magana mutuwa. Mun fahimta? Wala hal mira, tana da me? Gado. Faqama Mu'aqil bin Yasar, sai Mu'aqil ya miƙe a gaban shi akan magana. Faqala ta ashhadu, mun fahimta, ushidu la maza laqadaita fiha bi qada'i rasulillahi, ta tabbas kayi hukunci hukunci ma'aikin Allah. Maza fi Barwa bint Washik, kenan annabi ma taɓa yi me? Kaga a nan ke me Ibn Mas'ud bai sama da wannan ra'ayi. Shi dai ya ce zai yi ra'ayi, kuma sai aka ce ai annabi ma ya taɓa irin wannan hukunci. Kenan kaga ne yayi zama to menene? Kaga ra'ayin shi yayi me? Ijtihadin shi yayi me? Yayi daidai. Mun fahimta? Wa ila hadha dhahaba Abu Hanifa wa Ahmad wa Dawud wa asahu qawlai Shafi. Kenan kamar Imam Shafi ra'ayi bi gare shi, yana kan wannan ra'ayin cewa duk matar da mun lura kenan kan ka ji wani ya ce babu wannan ra'ayin, cewa maka nan menene Ibn Mas'ud ya yi fatawa kuma aka ce annabi ya taɓa yin ta. Kenan Imam Ahmad kan ra'ayin, Abu Dawud, Abu Hanifa, Imam Shafi a ra'ayi ɗaya daga cikin me ra'ayikan shi. To me maharul mithl ake ta? Me sadakin sa'anninta. Maharul mithl huwa al-maharu alladhi tastahiquhu al-mar'a, shine sadakin da mace ke cancanta. Mithlu mahar man yumathiluha, irin sadakin waɗanda suke sa'annu da ita. Waqtal aqdi, muna magana waqtal, lokacin ɗar ma'arman. Kana ɗauki lokaci. Yanzu misali a iya ɗar ma'arme yau, mu lura da mace ba yanke ba, sai haɗa ya tashi da mijinta nan bayan shekara guda, ta ce baka bani ba sadaki, sai ya ce eh, sadaqul misli za ba. To sadaqul misli na lokacin rigima ko na lokacin ɗan arme? Ta a na lokacin ɗan arme, na lokacin ɗan arme. Sai mu ce yanzu a bara nawa ne darajar ki a ƙawayenki? Shi za a leƙa a ƙawayenki na bara, ba a ne me a ne yanzu ba. Ta ce a ai a bara fa ka san yadda nake, ina ƙuruciya ta. Mace alum za a yi lissa da yar take ami a lokacin ɗarmawa, ba lokacin me neman abiya ba. Shi yasa ya ce maka me za a yi lissafi fi sinni. Kaga ba shekarunta, masu shekarar ku a ɗauka ta shekara 17 aka mata, sai a ce to a wancan lokacin a gidansu yan shekara 17 na ake badawa. Wal jamali, halken ma, wal mal, sai a laƙi dukiya, wal aql, hankali ma sai a laƙi a lokacin, waddin, da addini, wal bakara, sai a laƙi budurcin, wa thiyuba, da zawarcin ɗan zawaraci, wal balad, har garin ma sai a leƙa.
Yanzu za a biya sadaki a gari kaza, a wani gari ne ba kawai sai da ki a yanzu ya yi arma mace a nan garin, kuma su koma mai su karo wani gari, sai samu rigima, sai a ce a bada sadaki misali, a ce to na ina, na garin ɗar ma'arme ko na garin rigima? Sai mu ce a na garin ɗar ma'arme, ba garin da me ba inda suke ba. Ce maka wal balad. Mun fahimta? Wa kullu ma yakhtalifu li ajlihi sadaq, kai da dukkan abinda dan shi sadaki yana shan bamban, kamar me? Kamar wujudil walad aw adam wujudi. Mun lura mutum ne zai armi zawara, sai ya ce kina da kuma kina da ta ce aban da kowa. Kaga yi me kima za ta yi sama da ta tana da me, tana da diya. To duka sai an lissafo wannan in ana so a yi sadaqul misli. Sadakin mai ɗa ba ɗaya bane sadakin da wata bata da. Sai ya ce maka iz inna qimatal mahari lil mar'ati, domin ƙimar mace wajen sadaki, takhtalifu adatan bi ikhtilafi hadhihi sifati, yana shan bamba halazimi da wannan abin da muka sifofin da muka zana. Wal mu'tabaru, abin lura, fil mumasalati, wajen aleka kamantaceniya, min jihati asabatiha. To kun ji ɓangaren me? Asabakinta, wajen babanta. Shi ma wajen baban sai masu cin me? Gado. Ai musan asibe ko wanda in ka mutu ke kwashe me? Sadaki. To aka ce in za a riƙi kun ce a bada sadaki na sa'anninta, sa'anninta na ina? Na gari? Mu ce a ba gari ba. Da farko za a zo asaba, ƴan uwan babanta ko ƴan uwanta na kotekin babanta da aka yi su, nawa ake bada ba? In babu, aje ƴan uwanta. In babu, aje ammanta. In babu, masu gado dai. Sai ta maka ka ukhtiha ko wa ammatiha wa banati a amamiha, su za ka. Wa qala Ahmad, Imamu Ahmad yace huwa mu'tabarun, ana lissahin mumasala, bi qarabatiha min al-asabati, daga me? Asaba, asibai. Wa ghairuhum, shi ya kara, min zawi arhamiha. Ai akwai yan uwa da ba sa cin gado ko? To shi Imamu Ahmad yace an zo magana arme yan uwa, yanzu misali, yanzu jikarka waye ta cin gado? Ya ta wajen ɗa kenan, ɗiyar ɗanka tana cin gadonka, amma ɗiyar ɗiyarka ba ta cin me? To shi Imam Ahmad ce in aka zo za a yi magana sadaki, a leƙi jikarka, bi ma'ana ɗiyar ɗiyarta, ɗiyar shi nawa aka bada. Kaga ai ba ta cin gado, ai kaga ba ta cin gado, amma ita ma in wajen arme ne a iya lissahin nawa aka bata, sai a ba me ita ma wannan ki. Mun fahimta? Sai ya ce maka, ya ce wa idza lam tujad imra'a min aqribaiha, ka shi hankali. Sai aka zo ita wannan matar da ake rigima, a dangin ɓangaren babanta babu kowa. Ta maka lam tujad imra'a min aqrabaiha min jihati al-abi muttasifa bi awsafi zawja. Me irin wannan siffar ta ita wannan matar da akwai ta babanta babu irin shi a wannan siffar da muka zana. Yanzu misali a cikin ta da akwai ta babanta babu irin su ko muninta, wannan siffar da muka zana ya zama to ita kaɗai take da wannan ausaf kin. An leƙa ɓangaren babanta masu irin wannan siffofin, ko a shekaru ko a kaza, ba a samu ba. Yaya za a yi? Ta maka menene? Allati nuridu taqdir mahar mislu laha, wanda muke so mu kadarta sadaki. To me za a yi? Kana al mu'tabaru maharu imra'a ajnabiyya. Yanzu kuma sai shi ko ina ma, ko ina ajnabiyya kawai shiga me a gari, sa'annanta, kawayenta na makaranta, kawayenta na lakwal, a masu shekarunta, masu kyanta, nawa ake badawa? Min usratin tumasilu usratu abiha, daga famikin da take mumasala ne usrakin babanta. Wannan ci mishi bar shi ɗauka Rinjani ku bar shi ɗauki, bar shi ɗauka, bar shi ɗauka. A to mun fahimta. Min usratu tumasil maza usratu maza abiha. Mun fahimta. Mun tsaya gurin ko zawaji sagira bi aqalli mahar misl. Nan arman yarinya karama kasa da me arman sadaki me sanninta.